Tunani ta kuma gamsu da shawarwarin da Kairi ta bata, ko don su Daddy ma ya cancanci ta yafe masa, kuma ko don ta samu ya rabu da ita za ta furta masa kalmar yafiya. Tun daga ranar suka shiga wasan ɓuya, duk hanyar da ta san zai haɗa ta da Fafa ta ƙaurace masa. Fafa kuwa duk yadda ya san zai haɗu da ita yana yi, amma abin ya faskara. Har sati 2 rabon da su haɗu a hospital kuwa bai yi gigin zuwa wajenta ba don kada ta yankwana sa a cikin mutane, gashi kowa yana ganin girmansa. Amma ya ƙudiri aniyar ko ta halin ƙaƙa sai ya yi magana da ita, saboda haka yau da wuri ya shirya, sai da ya daidaici lokacin fitanta sannan ya fito. Cikin sa'a kuwa ya samu Mamsi da Daddy ma duk suna breakfast, saboda Daddy zai fita shi ma. Assalamu alaikum, ya masu sallama yana ajiye jakar system nasa akan kujera a falo. Duk tsayawa kallonsa suka yi. Fauziya da ta ɗebo abinci za ta kai bakinta, sai ta ɗaga idanunta ta kallo shi, ita ma abin mamaki ya bata. Yau sanye yake da wata dakakkiyar shadda army green, ta sha aiki mai tsadar gaske. Hularsa kalar kayansa, ga wani agogon azurfa, da gani ba tambaya ka san kuɗinsa da yawa. A finka da farin mutum sai ya fito da kwarjininsa ya ƙaru a kan nata, don kayan ba ƙaramin karɓansa suka yi ba. Abin da ya ba su mamaki shine rabonsa da saka manyan kaya haka tun bikinsa da Juhaina, wanda shine na biyu da ya taɓa saka jumper a rayuwarsa. Amma kuwa sai ya karɓe shi sosai, ya fito masa da kamalarsa na cikakken mutum. Ƙarasowa dining ɗin yayi yana cewa, "Morning Daddy, morning Momsi." Momsi ta yi murmushi ganin sauyin da take gani a wajen ɗan da ta ce, "Morning son, har an fito yau da wuri haka?" "Ina da wani aiki shi yasa na fito da wuri." Daddy ya ce, "Dakta, yau kuma aure zaka je ɗaurowa ne ba katin gayyata?" Murmushi yayi yana sosa ƙeyarsa ya ce, "Haba Daddy, kawai don na saka sai ya zama aure zan yi?" Daddy ya ce, "A to na sani tunda ba wasa kake yi ba sai da dalili." Daddy ya ce, "A to na sani tunda ba sawa kake yi ba sai da dalili." Murmushi yayi ya ce, "A'a kam, kawai na yi sha'awar sawa ne." Daddy ya ce, "Ko kai fa, amma mutum kullum cikin ƙananan kaya, duk jiki a takure, amma na san yau ka fi jin ka comfortable, ko ba haka ba?" "Haka ne Daddy," ya faɗa yana ɗaukan fork da shi ma abincin zai ci. Fauziya kuwa da tunda ta kalle sa sau ɗaya bata ƙara bin ta kansa ba, kuma bata kuma ce masa ƙala ba, sai ma ajiye cokalinta da ta yi ta miƙe za ta bar wajen. Mamsi ta ce, "Ba dai kin ƙoshi ba?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Na ƙoshi Mamsi, zan wuce ofis. Daddy, na tafi, sai na dawo." Mamsi ta ce, "To Allah ya tsare hanya." Daddy ma ya mata addu'a a dawo lafiya sannan ta fice. Fafa kuwa har ta fice kallon ta yake saboda komai nata burge sa yake. Bare da ya kwana 2 bai ganta ba. Haka muryarta ba ƙaramin daɗi take masa ba, ko da masifa take muryarta daɗi take yi, bare yanzu da ya ji yadda ta yi magana a shagwaɓe sai ya ji ta ƙara burge sa. Zama ya yi break nasa a hankali kwance, ko ba komai ganinta da ya yi ya samu natsuwa. Yau aiki ya riƙe masa wuta sosai, gashi ranar Saturday mai zuwa za a yi bikin sabon asibitin da suka buɗe mai suna Namsa Medical Center. Tun da ya dawo suna tare da Daddy har suka fita masallaci. Ranar Saturday aka buɗe sabon asibiti haɗi da walima. Manyan mutane sun halarta sosai, sannan abin ya ƙayatar abin birgewa. Da yamma Mamsi ta shirya walimanta a cikin gida inda ita ma ta gayyaci 'yan uwa da abokan arziki. Fauziya kuwa tun da Anti Mabaruka ta zo suna tare har Anti Ni'ima tana mata tsiya. Fafa kuwa tun da ya dawo yana kwance a ɗakinsa don ya gaji sosai. Tashi yayi yayi wanka ya shirya cikin wani ɗanyen boil ash color wanda ya matuƙar amsar fatar jikinsa, ya kafa hulan nan kamar wani ango. Har ya juya zai fita sai ya je jikin window ya ɗaga curtain don ya gani ko zai samu ya fice, don tun ɗazu yake jin hayaniyar mutane. Kamar wasa ya hangi Fauziya ta sha ado da kwalliya cikin wani material maroon color, ɗinkin doguwar riga, ta kafa ɗauri ta yi kyau sosai. Tana tahowa kallon ta yake yana iya ga ta inda za ta nufa, sai ya ga ta shige lambu ta ƙofar baya inda ake shiga bayan fulawa. Aiko cikin sauri ya fito ya nufi lambu, shi kuma ya shiga ta cikin falo. Can ya hango ta zaune akan kujera da waya a kunnenta, ita kuma wayarta da aka kira ya sa ta shigowa lambun. Ƙarasowa ya yi inda take zaune ya ja kujeran gefenta ya zauna. Ɗagowa ta yi ta kalle sa, sai ta yi kamar bata gansa ba ta ci gaba da wayarta ita da Barista Nabil. Daure zuciyarsa kawai yayi yana jin yadda take faɗin kalaman soyayya, duk da bai san ita da waye ba, amma yana tunanin ita da wanda ya taɓa ganin su tare ne.
Ta kai tsawon minti 10 tana waya sannan ta yi sallama ta sauke wayar a kunnenta ta miƙe za ta bar wajen. Cikin sauri ya riƙo hannunta, juyowa ta yi a fusace ta wurge sa da wani matsiyacin kallo. Sake ta yi da sauri, wanda abu biyu ya sa ya saurin sake mata hannu. Na farko wani ɗan banzan shock da ya ji kamar wadda wuta ta ja shi. Na biyu wani kallo da ta watsa masa. Fuska a tsuke ta ce, "Malam, wa ya baka izinin riƙe min hannu?" A tausashe ya ce, "I am sorry, please, ba da gangan ba ne." Juyawa ta yi za ta wuce ya yi saurin cewa, "Please Fauziya, ki saurare ni mana, tunda na zo wajen ki kin san da magana na zo." Ko kula shi ba ta yi ba ta wuce abinta. Shan gabanta ya yi, hakan ya sa dole ta tsaya. "Please Fauziya, na san cewa na maki laifi, amma mutum idan ya gane kuskure ya roƙi yafiya ai sai a yafe masa. Ki faɗi abin da kike so na miki don ki yafe min." Shiru ta yi tana sauraron sa yadda yake ba ta haƙuri kamar zai yi kuka. Tabbas ya Al'amin ya sauya fiye da tunaninta. Roƙo yake, magiya yake, haka ya durƙusa a wajen. Wani iri ta ji a ranta tana tunanin yadda mutum ke saɓawa Allah ya roƙe shi gafara ya kuma gafarta masa. Ashe ko in haka ne dole ta yafe masa. Cikin sanyin murya ta ce, "Ya isa haka ya Al'amin, ya wuce. Har abada Allah ya yafe mu gaba ɗaya, amma don Allah na roƙe ka daga wannan kada ka kuma shiga harkata, ko da magana bana buƙatar ya haɗa mu." Wani zufa ne ya yanko masa ya ce, "Ashe ko in haka ne baki haƙura ba. Kada ki manta ke fa 'yar uwata ce, ni ɗan uwanki ne." Ta ce, "Yau kenan ka san da wannan. Yafiya kam na yafe maka har zuciyata, kawai alaƙa da kai ne bana buƙata." Tana faɗin haka ta wuce abinta. Jiki a sanyaye ya tashi ya wuce ɗakin sai ya ji daɗin yadda ta yafe masa. Amma yadda ta furta wai ba ta ƙaunar alaƙa da shi, shi ya dame sa. Gashi riƙe hannunta da ya shi ya tuno masa wasu lokuta da ya samu kansa a cikin zamansu na baya. Fitan da bai yi ba kenan ya kwanta jikinsa a mace. Soyayya mai ƙarfi ce ta shiga tsakanin Barista Nabil da Fauziya. Soyayya mai tsafta suke gudanarwa a tsakaninsu. Kamar wasa son Barista Nabil ya shiga zuciyar Fauziya saboda kyawawan halayensa da son addininsa da kuma yadda yake nuna mata zallar ƙauna da baya gajiyawa da duk irin abin da take masa na halin ko in kula. A yanzu ta amince da aurensa kuma ta yi na'am da hakan har zuciyarta. A fannin Barista Nabil, shi ma ya yi farin cikin amincewarta, inda yanzu har gidansu su san yana neman ta. Ummansa ta yi farin ciki sosai saboda ba ta da burin da ya wuce ganin ɗan nata ya yi aure. Kusan kullum sai ya zo gidan sun sha hira abinsu, don Momsi da Daddy ma sun san da zamansa. Har ya zo ya gaida su kuma sun amince da shi don sun yaba da nutsuwarsa. Wani lokaci yakan zo asibiti ya same ta saboda yadda yake ƙaunarta. Duk lokacin da ya ji yana son ganinta sai ya taho abinsa. Duk abin da ke faruwa Fafa yana sane, kawai ba yadda ya iya ne. Kuma abin na damunsa, kawai baya da mafita ne. Duk lokacin da ya yi niyyar yi mata magana, idan ya tuna kalmar da ta ce wai ba ta buƙatar yin alaƙa da shi, sai ya ji zuciyarsa ta masa zafi. Yau ma kamar kullum barista ya zo suna hira, kasancewar Saturday ne duk suna gida. Tun zuwan Fafa yake tsaye jikin windo yana kallon su, yana jin wani zugi a cikin zuciyarsa, don a har kullum son Fauziya ƙaruwa yake a zuciyarsa. Ya kuma yi niyyar duk abin da zai faru sai dai ya faru, amma ya gaji da wannan wulaƙancin da cin fuskar da take masa, saboda zuciyarsa ta aminta kawai da gangan take masa haka. Ita kuwa bata ma san yana yi ba don baya gabanta bare ta masa abu da gangan. Yana nan tsaye yana jin zuciyarsa kamar ta fashe don baƙin cikin yadda ya hango su suna ta dariya abin su ba su da matsalar komai. Tun da ya hango Barista Nabil zai tafi, ya fito ya tsaya a ƙofar falo ya haɗa hannunsa a ƙirji yana jiran isowanta. Kamar wanda aka ce barista ya juyo, ai ko ya hangi Fafa fuskan nan ba annuri. Duban Fauziya ya ce, "My life, ni kam wancan yayin nakin haka yake bai magana ma mutane ne?" Cikin ko in kula ta ce, "Me ka gani?" Ya ce, "Sau uku muna haɗuwa ina masa sallama amma ko ya kula ni. Last zuwa na hospital wajen ki ma mun haɗu zan fita shi kuma zai shigo, ina ɗaga masa hannu amma yayi kamar bai gani ba." Taɓa baki ta yi ta ce, "Next time kada ka sake kula sa, ka rabu da shi kawai." "Ya za ki ce haka bacin ɗan uwanki ne?" Ya faɗa yana kallon ta. Ta ce, "To halinsa ne hakan, idan bai ga dama ba, ko za ka kwana kana masa magana idan bai ga dama ba, ba zai kula ka ba." Jinjina kai yayi a zuciyarsa ya ce, "Amma ko bai da hali." A fili kuma ya ce, "Allah ya kyauta, ni zan wuce, sai mun yi waya." Ta ce, "To Allah ya kiyaye hanya, a gaida Umma da su Sister Rauda." To za su ji, sannan ya tafi.
Aiko tana nufowa cikin gida, tun kafin ta ƙaraso Fafa ya taho, ganin haka yasa ta kauce ta wuce sa. "Fauziya, Fauziya, Fauziya," yake kiran sunanta, amma ko ta amsa bare ta tsaya. "Please ki saurare ni mana. Ya ina maki magana zaki mai da ni ɗan iska?" Har ta kai ƙofar falo ta sa hannu za ta buɗe don ba ta da niyyar amsa masa. Cikin zafin nama ya sa hannu ya finciko ta baya. Aiko nan ta yi baya kamar za ta faɗi saboda da iyaka ƙarfinsa ya janyo ta. Don ransa ya gama ɓaci, cikin sauri ya tarar da ta faɗo a kan chest nasa. Wani yar gaba ɗayansu suka ji lokaci guda, wanda hakan ya sa Fafa sauke wata wahalalliyar ajiyar zuciya haɗi da lumshe idanu. Wani kasala ne ya sako mata jin yadda ya maƙale hannunsa ya zagaye waist nata. Ko me ta tuna, cikin sauri ta sa hannu biyu da iyaka ƙarfinta ta ture sa. Amma kuma ta kasa barin wajen saboda yadda ƙafafunta suka mata nauyi. Cikin dakewar murya ta ce, "Me yasa ba za ka rabu da ni na sha iska ba? A baya ka ce yafiyata kake buƙata kuma na yafe maka. To yanzu kuma what else kake buƙata?" Ta ƙara shi maganar cikin faɗa. Shi ma da faɗa-faɗa ya fara magana duk da irin yanayin da yake ciki, amma da ke ta taɓo masa inda ke masa ƙaiƙayi, ya ce, "Na gaji da irin azabtar da ni da zuciyata da kike yi, na gaji da ganin wulaƙancin da kike min a gabana kina tsayawa da wani. No, wallahi kada na kuma ganin ki da wani ɗan iska a gidan nan ko a wani waje." Da mamaki take kallon sa kawai yadda ya haƙiƙance yana masifa kamar zai dake ta. Cikin jin haushi ta ce, "To meye damuwarka kuma meye haɗin ka da ni da zaka zo kana min wasu magana marasa ma'ana da daɗin sauraro?" Oh, maganar tawa ce marar ma'ana? Ya tambayi kansa. Wani haushi ne ya sake kama sa, kallon ta yake ido cikin ido ya ce, "Because मैं तुमसे प्यार करता हूँ." Ma'ana saboda ina son ki. Wani wawan kallo take bin sa da shi, ta gagara cewa komai, sai idanu kawai take bin sa da shi. Cause he is totally speechless. A hankali bakinta ya furta, "Pyar?" "Yes, हाँ कहो ना, प्यार है." Ma'ana ina son ki. Girgiza kanta ta cikin wani ƙunar rai don ji take kamar ya watsa mata dafi. Ta ce, "Ka yi gaggawar faɗin istighfari. Saɓo na yi?" ya faɗa yana kallon ta. Ta ce, "Ai ya wuce saɓo ma, in ka manta na tuna maka. Kai kuwa me za ka yi da 'yar ƙauye, ƙazama, wawiya, jaka, yarinya ƙarama wadda ba ta da abin sha'awa bare na marmari?" Wani zufa ne ya fara tsatsafo masa ta ko'ina jin yadda take jero abin da ya dinga faɗa mata a baya, wato bata manta ba. Gagara magana kawai yayi dan baya da ta cewa, bai kuma san ta ina zai fara ba. Tsabar ɓacin rai idanunta sun yi ƙanana, da kakkausar murya ta ce, "Wallahi ka cuce ni, kuma ba a taɓa faɗa min baƙar magana irin wadda ka faɗa min a yanzu ba. Wai kana so na, baka ji kunyar faɗin haka ba?" Na ce baka ji kunya ba, to ko da maza sun ƙare kai kam na yafe, a kai kaya masauki. Sai a nan ya yi magana ya ce, "Duk abin da za ki faɗa min ki faɗa, matuƙar za ki wuce. All I know is I love you with all my heart." Ta ce, "Ni kuma I hate you and really hate you." Ta zuga masa wani wawan tsaki ta wuce, ta ce, "Kana wasting my time, da alama baka da abin yi." Tana wucewa shi kuma ya koma da baya ya nufi lambu cikin damuwa ko zai samu sauƙi da zugin da zuciyarsa take masa. Tun daga ranar yake binta kullum cikin roƙo da ban baki yake akan ta saurare shi, amma sam baya samun fuskanta. Abin duniya ya masa zafi, ya rasa madafa bare takamaimai. Ya rame ya faɗa saboda ko abinci bai iya ci, damuwarsa Fauziya ta aminta da shi. Ganin ba shi da mafita ya sa ya yanke shawarar zuwa wajen Daddy, duk abin da za a yi kawai shi dai a dawo masa da matarsa. Kwanansa 2 yana shawarwarin ta ya zai tunkari su Daddy bacin abin da ya faru a baya. Cikin kwanaki biyun nan damuwarsa ta tsananta sosai. Har Mamsi ta gaza haƙuri suna yin dinner ta ce, "Babana, lafiyarka kuwa 2 days ɗin nan?" Ɗago da kansa ya yaɗi da ƙaƙalo murmushin dole ya ce, "Mene kika gani, sweet Momsi?" "Naga duk ka canza irin, you look so sad haka kamar baka da walwala." Sake murmushi ya ce, "Babu komai, sai dai stress ɗin aiki kawai." "To Allah ya taimaka," ta faɗa, amma ba don ta yarda da abin da ya ce ba. Washe gari bayan sallar isha'i ya yanke shawarar zuwa wajen Daddy. Bayan ya yi sallah gami da addu'o'i akan Allah ya ɗora su akan Daddy. Dan ya san idan Daddy ya amince zance ya ƙare. Falon Daddy ya nufa zuciyarsa na dukan uku uku. Da sallama ya shigo ya samu waje ya zauna. Daddy ne kaɗai yana kishingiɗe yana kallon tashar CNN. Ɗago kansa yayi yana amsa sallama. Zama yayi yayi shiru yana tunanin ta ina zai soma magana.
Daddy ne ya katse masa tunani da faɗin, "Ya dai Al'amin, ka zo taya ni hira ne?" Ɗan sosa kan ya ce, "I Daddy, na zo taya ka hira ne, sannan akwai maganar da na zo da ita." "Ok, ina jin ka, ya aka yi?" Cikin dakewar murya ya ce, "Dama Daddy, alfarma na zo nema wajenka." "Go on, na me fa?" Daddy ya faɗa yana kallon sa. Cikin sanyin murya ya fara magana, "Daddy, don Allah ba don ni ba ka taimaka min yadda Allah ya taimake ka, ka dawo min da matata. Wallahi na yi nadama kuma na gane kuskure na. Ba zan sake aikata makamancin abin da ya faru a baya ba." Kallonsa Daddy yake sosai ya ce, "Al'amin, ban fahimce ka ba, explain to me further." Cikin murya mai rauni ya ce, "Daddy, na yi iyakar ƙoƙari na, Fauziya ta ƙi ta saurare ni. Wallahi Daddy ina son ta, zan iya shiga wani hali matuƙar Fauziya ta guje min. Don Allah ka sa baki Daddy, ka taimake ni tunda tana jin maganar ka." Ya ƙare maganar kamar zai yi kuka. Daddy ya ce, "Ka fa zo min da magana a dunƙule, ka fito straight forward ka yi magana mana." "To Daddy, gaskiya matata Fauziya nake son a dawo min da ita." Wani kallo Daddy yake bin sa da shi kamin ya tashi daga kishingiɗen da yake ya zauna da kyau yana duban sa. Ya kai minti 2 kafin ya ce, "Al'amin, kana da hankali kuwa? Ka san me kake faɗi kuwa? To ma ta ina ta zama matarka, ko ka manta da ba aure a tsakaninku?" Daidai shigowar Momsi kenan. Zama ta yi a gefen Daddy ta ce, "Lafiya kuwa, me ya faru Daddy?" Daddy ya ce, "Wai cewa yake a dawo masa da matarsa." Cikin takaici Momsi ta dube sa ta ce, "Ashe baka da hankali ban sani ba. Ta ina ka taɓa ganin an maida aure akan saki uku iye? Na ɗauka kayan hankali, ashe da sauranka har yanzu. Da ka samu Allah ya taimake ka ya raba ka da raƙai da kuma lafiyarka, shine za ka tono wani abin da ba zai yiwu ba." Daddy ya ce, "Baki fahimce sa ba ashe. Ai gara ya ce a mayar masa da matar da ya yi masa saki uku akan abin da ya zo da shi, amma ga ki gashi ya maki bayani da bakinsa." Duban Fafa ta yi cikin rashin fahimta ta ce, "Ni fa kun sa ni a duhu, wai me ke faruwa ne?" Kansa tsaye ya ce, "Matata Fauziya nake so a dawo min da ita." "What?" Shine abin da Momsi ta faɗa tana kallon sa kafin ta ce, "To ga ka ga Daddy, wannan ba magana ta bace." Daddy ya kalle sa da kyau ya ce, "Ka saurare ni da kyau ka ji abin da zan faɗa maka. Abin da nake so da kai, kada na sake jin wannan maganar a bakinka, ko da kuwa a wasa ne." Daddy dan ɗaga masa hannu ya ce, "Ba na son jin wata magana daga bakinka. In har akan shirmen banzan nan ne." Juyawa ya yi wajen Momsi ya ce, "Please Momsi, ki taimaka min ki." Ita ma katse sa ta yi ta ce, "Fafa, tashi ka fita, sai da safe. Don ba na son damuwa, ka ji ko?" Daddy ya ce, "Oya, tashi ka bani waje, stupid kawai." Jiki a saɓule ya miƙe ya fito. Har jinsa yake kamar ba shi da nauyi, tsabar ya rasa tudun dafawa. Rana haka ya kwana idonsa biyu cur, tsabar damuwa da rashin madafa. Tunani iya tunani ya yi amma ya ga ba da mafita, dole wajen Daddy zai koma, amma bari ya bari sai bayan kwana 2. Cikin kwana 2n nan duk wanda ya gansa ya san yana cikin damuwa matsananciya. Idan ya fita aiki a can zai wuni, da ya dawo ya shige site nasa, sai dai sallah ke fito da shi ko cin abinci. Bai zuwa ya dai. Idan ya fita aiki a can zai wuni, da ya dawo ya shige site nasa, sai dai sallah ke fito da shi ko cin abinci bai zuwa. Ya dawo shiru abinsa, iya da safe ya gaida su kafin ya fito, ko break bai tsayawa yi. Bayan kwana 3 yau ma ya sake dawowa wajen Daddy. Daddy na ganin sa ya ɓata fuska ya ce, "Ya dai, ka gama fushin da kake da mu ne?" Girgiza kansa ya ce, "Wallahi ko ɗaya ni bana fushi da ku. Ta ya zan yi fushi da ku kuma? Don Allah Daddy ka saurare ni, ka taimake ni, ka mayar min da matata. Kuma kowane irin sharaɗi ka shimfiɗa min na amince, zan bi. Zan bi." Daddy ya ce, "Kai, ba na ce ba na son sake jin wannan maganar ba. Idan har aure kake buƙata, ko a ina ne ka nemo, zan shige maka gaba, amma ban da Fauziya. Yarinya mai hankali da nutsuwa ba irin ka ba, ai kai kam da ita kun yi hannun riga, don bata dace da kai ba, baka dace da ita ba, saboda haka ƙwarya ta bi ƙwarya. Kuma ai dai kana sanar cewa aurenta ma ya kusa ko?" Dam ya ji gabansa ya buga. Ya ce, "Yes, aurenta ya kusa. Ko a tunaninka za a maimaita irin abin da ya wuce ne, a sake raba ta da masoyinta na gaskiya a baka, ka je ka wulaƙanta ta? Ai dai ko kuliya mutum ya ajiye zai kula da ita, bare mutum ɗan adam. Bayan ka gama azabtar da ita, Hakan bai yi maka ba, sannan ka zo gabana ka mata sakin wulaƙanci ka tozarta ni. Ko kana tsammanin na manta ne wannan cin mutuncin da ka mun? Haba, haba. Cikin tsawa ya ce, "Ka tashi ka fita a gabana, kada ka sa na yi abin da ban yi niyya ba. Ka fita na ce." Durƙusawa yana hawaye ya riƙe ƙafar Daddy yana cewa, "Na san na yi kuskure kuma ban kyauta wa kaina ba. Daddy, na yi da na sanin abin da na aikata. Ka taimake ni Daddy, kada ka raba ni da Fauziya. Wallahi ina son ta kuma ita ce rayuwata. Kada ka raba ni da rayuwata." Daddy ya ce, "Baka so ta ba sai da kaga ta zama mutum? Ko kuma ai kai ka nisanta kanka da ita, saboda haka ka je ka samo uwar mata ka aura, wannan yarinyar ba sa'ar ka bace." Riƙe Daddy yayi yana kuka yana roƙonsa, amma Daddy sam bai saurare shi ba. Sai ma ƙwace ƙafarsa ya wuce abinsa ya bar shi a durƙushe a wajen yana kuka. Momsi da ta taho wajen Daddy, tun kafin ta ƙaraso ta ji kamar alamun gunjin mutum na kuka. Cikin sauri ta ƙarasa hankali tashe, ba ko sallama ta faɗo cikin falo. Turus ta yi ganin Fafa durƙushe yana kuka. Da sauri ta ƙarasa wajensa tana tambayarsa, "Fafa, me ya faru? Na ce me ya faru?" Bai amsa mata ba sai rungume ta da yayi yana kuka. Cikin tsananin tashin hankali don bata san me ke faruwa ba ta ce, "I am asking you, kya huwa?" Ma'ana ina tambayar ka me ke faruwa. Da ƙyar ya iya furta, "Momsi, please help me. Wallahi ina son ta, ina son ta, ba zan iya rayuwa ba ita ba. Ki taimake ni ki lallashi Daddy, ya yi fushi da ni." Yana magana yana kuka kamar ƙaramin yaro. Wani iri ta ji har cikin ranta, kuma yadda ta ga Fafa ya gigice, tabbas yanzu yana son Fauziya kuma so mai tsanani. Sai dai ba yadda zai yi, sai dai ya yi haƙuri tunda dama shi ya sake damarsa tun farko. Wani irin tausayinsa ne ya kama ta, haka take jin kukansa har cikin ranta, amma haka ta danne zuciyarta. Ta ce, "To me kake so na maka Fafa? Bacin whatever happens is all your fault." Ya ce, "I know Momsi, ni na janyo wa kaina, kuma wallahi na yi da na sani. Kuma tun Fauziya bata dawo na ganta ba nake fama da matsanancin son ta. Ba wai yanzu ne na fara son ta ba. Ki yi wani abu Momsi." Ganin yadda ya birkice yake ta surutai ya sa ta sake hannunta tana petting bayansa smoothly haɗi da lallashi. "Haba Fafa, ya kana abu kamar ƙaramin yaro? Ya isa haka nan, ka kwantar da hankalinka, ko so kake wani ciwon ya kama ka? Look at yourself, ya ka canza just in 2 days, haba. Ni dai kawai ki taya ni ba ma Daddy haƙuri sannan hankalina ya kwanta." "Na ji, amma sai ka kwantar da hankalinka tukunna." Shiru ya yi ya kwantar da kansa akan cinyarta yana sauke numfashi. Miƙewa ta yi ta riƙe hannunsa suka nufi side nasa. Fauziya da ta ji maganar Mamsi cikin firgici, bacin tare suke zaune, ta wuce wajen Daddy ta bar ta, hakan yasa ta bi bayanta da sauri. Tana zuwa bakin ƙofa ta tsaya jin maganar da suke a kanta ne. Cikin damuwa ita ma ta fara hawaye, kuma jin yadda alamun Mamsi za ta bi bayan ɗanta tun da gashi ta nuna damuwarta a kansa. Wani iri ta ji har ranta yadda Mamsi ta ɗauke ta tamkar 'yar da ta haifa a cikinta. Amma a ce tana ta sanadinta ta janyo mata tashin hankali. Sai dai duk da haka ba ta jin za ta iya komawa gidan Fafa. Gara ta sanar ma barista ya turo kawai tunda dama ya matsanta mata, ita ce take ɗan jan abin. Jin takun fitowarsa ya sa ta yi saurin barin wajen ta nufi ɗakinta tana hawayen da bata san dalilin yinsa ba. Ɗakinsa suka je ta ce, "Maza je ka yi wanka, bari in zo ko." Abinci ta kawo masa ta lallaɓa shi ya ci sosai, sannan ta ce ya bari zuwa kwana 2 za ta lallami Daddy, amma sai in har ya kwantar da hankalinsa. Bayan kwana 2 da faruwan haka, suna zaune da daddare dukkansu a falo, Daddy ya ce ma Fauziya, "Daughter, dama ina son sanar da ke ki faɗa ma Nabil ya turo iyayensa maganar aurenku. Amma kafin nan zan yi magana da Abba mu ji wace rana ya dace a saka zuwan nasu." Wani irin tsinkewar zuciya ta ji wanda bata san dalilin hakan ba. Fafa kuwa da kyar ya samu ya lalumo numfashinsa wanda ya yi barazanar ɗaukewa. A hankali ta furta, "To Daddy." Mamsi kuwa shiru ta yi, har ga Allah tana son Fafa da Fauziya tunda ya gane kuransa, amma kuma tunda ita Fauziya ba ta son sa, ba wani mafita, ya haƙura shine kawai. Sai dai tana tunanin irin halin da ɗan nata zai shiga, kallonsa kawai take tana nazarin yanayin da yake ciki. Fauziya ma ɗakinta ta wuce ta faɗa gado tana kuka, tabbas ta san tana son barista, amma kuma ba ta jin sa a ranta kamar yadda ta so Yasir. Nan ta sake jin tabbas ta yi rashin masoyinta da take so har abada. Fafa ma haka ya miƙe ya nufi ɗakinsa ya sanya maƙulli. Ranar kwana ya yi a cikin wani yanayi mara daɗi.
Washe gari kasancewar Saturday ya sa har yamma bai fito ba. Zazzaɓi mai zafi ne ya rufe sa, shi ya sa ya wuni a kwance. Gashi Daddy ya hana Mamsi zuwa ta duba lafiya, bai fito ba. Sai da yamma tukun ya lallaɓa ya fito. Fita yayi ya nemo magani a wani pharmacy da ke kusa da su. Bayan ya dawo, da kyar ya sha ɗan ruwan tea ya sha maganin nan ma sai da Mamsi ta matsa masa a falonta ya kwanta. Daddy ya shigo, Mamsi ta ce, "Yanzu zan shiga wajen ka dama, Al'amin ne bai da lafiya." Cikin ko in kula ya ce, "Allah ya sawwaƙa, ki ce ma Fauziya ta faɗa ma Nabil ranar Saturday suna iya zuwa, ɗazu mun yi magana da Abba." Yana faɗin haka ya juya. Nan Fafa ya sake birkicewa, zazzaɓi, ciwon ƙirji, Mamsi har ta tsorata. Amma cikin ikon Allah washe gari ya ɗan samu sauƙi don ya sha magani. Kullum cikin lissafa kwanaki yake har an ci kwana 3. Tunani ba dare ba rana yake yi, ta ina zai samu mafita. Yanzu hanya ɗaya ce ta rage masa bai bi ba, shine Abba. Kuma gaskiya yana jinjina ta ya zai kalle shi bayan abin da ya aikata a baya. Sai dai kuma ya duba ya ga baya da wani option, gara ya je ya sami Abba, wataƙil ya dace a can, tunda ya san Abba mutumin kirki ne. Shi kaɗansa ya gama shawarwarinsa, bai kuma faɗa ma kowa ba. Gari na wayewa sassafe asuban fari ya ɗauki hanyar Dambam. Cikin ikon Allah ƙarfe 9 ya shiga garin Dambam. Gidan Abba ya nufa, sai dai zuciyarsa tana ta bugawa don bai san yadda Abba zai karɓi maganar ba. Shin ko zai saurare sa ko zai masa irin abin da Daddy ya masa? Da haka har ya ƙaraso ƙofar gidan, yana isowa Abba yana ƙoƙarin fita. Fakin ya yi cikin sauri ya fito don har ya shiga mota. Sai da ya zo har jikin motar sannan Abba ya gane sa. Don ya sha jamfa har ƙasa ga hula, hakan ya sa Abba bai kawo shi ba ne. Da fara'arsa ya buɗe motar yana ƙoƙarin fitowa, cikin sauri Fafa ya tsuguna yana cewa, "Sannu Abba, a'a tashi, tashi, za ka ɓata jikinka ai, tashi mu je cikin gida mana." Tare suka shiga side ɗin Abba don Mama ba ta gari, sun je biki Jos. Har ƙasa ya duka ya gaishe shi, shi ma da fara'a ya amsa ya ce, "Amma dai a garin ka kwana ko?" Cikin ladabi ya ce, "A'a, yanzu isowa na." "A lallai ka yi sammako, ya su Daddy da su Hajiya?" "Duk lafiyansu ƙalau," ya amsa. "Masha Allah, ya yi kyau." Shiru ya ɗan yi kafin ya ce, "Dama wajenka na zo, Abba." Abba ya gyara zama ya ce, "To lafiya dai kam, ina sauraron ka." Ƙasa da murya ya fara magana cikin nadama ya ce, "Abba, tabbas ni mai laifi ne a wajen ku, kuma na san na yi kuskure, amma ku yafe min ba don halina ba, ku yi haƙuri." Katse shi Abba ya yi da cewa, "Ya isa haka Al'amin, kai fa ɗana ne. Kuma ni baka min komai ba, saboda haka komai ya wuce, kuma na ji daɗin yadda na ganka cikin kamala. Ubangiji Allah ya yafe mana gaba ɗaya." Cikin jin daɗi ya ta godiya, Abba ya ce, "Ba komai, ya wuce." Sannan ya sake ƙasa da murya ya ce, "Dama Abba na zo roƙon alfarma ne a wajenka." Abba ya ce, "Na me fa Aminullah?" Ya ce, "Dama Abba, Fauziya ce nake so ta dawo ɗakinta, shi kuma Daddy ya ƙi amincewa." Nan ya zayyane masa yadda suka yi da Daddy. "Abba, don Allah ba don halina ba ka tausaya min." Yana faɗin haka ya yi shiru don jinsa yake kamar zai yi kuka. Abba ya nisa ya dube sa cikin kulawa kafin ya fara magana. Ya ce, "Da farko dai sai in ce alhamdulillah da ka fahimci kuskurenka. Kuma na ji daɗin yadda ka zo ka same ni kai tsaye tun abubuwa ba su kwaɓe ba. Kuma gida bai ƙoshi ba, ai ba za a ba wa dawa ba. Amma Alhaji bai kyauta min ba. Yana sane da kana son mai da matarka ya hana, sannan ya shigo da wata magana, kuma shi wanda yake neman nata ai ba a san halinsa ba. Tunda Allah ya sa ka zo ka sanar min halin da ake ciki, to ta zo gidan sauƙi. Insha Allahu gobe zan zo Bauchi mu yi magana da Alhaji." Wani daɗi ne mara misaltuwa ya ji yana ratsa shi ta ko'ina. Sake risinawa ya yi yana godiya sosai. Abba ya ce, "Da kai da Fauziya duk ɗaya kuke a wajena, saboda haka ka koma abinka, ka sa a ranka Fauziya matarka ce insha Allahu." Godiya sosai har ya rasa kalmar da zai yi amfani da ita tsabar murna. Haka ya yi ma Abba sallama ya kamo hanya zuciyarsa wasai. Rabonsa da ya ji farin ciki irin na yau har ya manta ranar. Gab da la'asar ya iso gida, wanka ya yi ya fito ya ci abincinsa hankali kwance. Mamsi dai ta yi mamakin canzawarsa, amma dai ta yi shiru bata ce komai ba. Yana nan zaune a falo ta fito ta wuce sa, tun da ya ga fitanta a wannan lokacin ya san wannan man ɗin ne ya zo. Ko a jikinsa sai da ya ga dama sannan ya tashi ya ɗauko kaki nasa da wayoyinsa ya yi waje. Motarsa ya shiga, sai da ya zo dab da su sannan ya sauke glass ya nuna sa da hannu ya ce, "Hey."
Kada ka bari na dawo na same ka tare da matata. Kuma zai fi maka sauƙi idan ka tafi kada ka sake dawowa. Duban Fafa yayi da kyau ya ce, matarka kuma? Ta ina ta zama matarka? Ya ce, ba ni da time, ina da wajen zuwa, amma ka tambaye ta, ita za ta amsa maka. Ai yana faɗin haka ya ɗaga glass ɗin motarsa ya wuce abinsa. Fauziya kuwa abu biyu su suka dame ta. Na farko, yadda ta ɓoye ma barista cewar Fafa shine mijinta na farko. Sannan yadda Fafa yake iƙirarin wai ita matarsa ce. Barista ya kalle ta da kyau ya ce, wane ne wannan a wajenki? A hankali ta ce, yayana ne. Ya ce, kada ki maida ni fita can mana. Ina son ki faɗa min gaskiya. Me alaƙar ki da shi? Dan na jima da fahimtar akwai abin da kika ɓoye min game da shi. Nan idanunsa suka yi raurau ta ce, wallahi ba abin da nake ɓoye maka, kawai dai bana son tuna abin da ya faru a baya ne. Ya ce, na ji, amma kada ki faɗa min shi ne mijin da kuka rabu. Murya na rawa ta ce, shi ne. Wani baƙin kishi ne ya taso masa, cikin faɗa ya ce, I see, shi yasa ashe yake min abin da ya ga dama, ke kuma kika ƙi sanar da ni, ashe dama tsakaninmu akwai ƴar ɓoye. Ta ce, ba haka ba ne. Ya ce, to ya ne in ba haka ba? Kawai baki da abin da za ki faɗa min. Haka ta yi ta ba shi haƙuri don ta lura ransa ya ɓaci, shi ma haka ya tafi yana tunani kala-kala. Washe gari Abba ya zo inda suka zauna da Dadi akan maganar su Fafa. Amma fir Dadi ya ce bai san zancen ba. Idan har Fafa ya aure yake so ya nemo a wani waje. Abba ya ce to shi kuma bai ga dalilin da za a hana Fafa Fauziya ba. Nan dai suka rinƙa muhawara har Abba ya yi nasarar shawo kan Dadi, amma da sharaɗin sai Fauziya ta amince. Abba ya ce batun wannan yaron sai a dakatar su, amma ai ni har raina ya ɓaci a ce ta ya za ka hana Al'amin Fauziya. Dadi ya ce ba wai hana shi ne ba, kawai abin da ya aikata wa kansa ne. Abba ya ce ai ya wuce, Allah ya kiyaye na gaba. Abba ya ce to shi zai tafi, amma yana son magana da Fauziya. Bayan ta zo Abba ya dube ta ya ce, mama na, ya aiki? Lafiya lau Abba. Ya mama, sai gobe za su dawo ta ce min ko? Ya ce i, sai gobe insha Allahu, ai an yi biki kam kuma sun yi ziyara. Ta ce haka ne kam. Abba ya ce, mama na, ya maganar yaron da yake zuwa wajen ki, kin sanar masa ya turo ɗin ne? Shiru ta yi tana tunanin dama akan jiya ne za ta sanar masa, sai kuma ya tafi cikin ɓacin rai, hakan ya sa bata faɗa masa ba. Abba ya ce baki amsa mun ba. A hankali ta ce a'a, ban faɗa masa ba tukunna. Abba ya ce alhamdulillah da baki faɗa masa ba, amma ki saurare ni ki ji abin da zan faɗa miki. Da farko na haɗa ki aure da ɗan uwanki ba a son ranki ba, wanda zan iya cewa dole na miki. To yanzu lokaci yayi da ya kamata a ce kina da aure, tunda duk abin da ake nema na rayuwar duniya kin samu daidai gwargwado. To wannan karon ba zan ce ga miji na zaɓa miki ba, amma a matsayina na mahaifinki zan baki shawara idan har ta miki. Batun maganar Al'amin, a son raina shine ki amince ki koma ɗakinki. Cikin sauri ta ɗago kanta tana kallon Abba. Abba ya ce ba fa na ce lallai ba ne, a'a. Shawara ce, ki duba ki ga yadda iyayensa suka ɗauke ki tamkar su suka haife ki. Sannan duk yadda suke taya ki ƙin Al'amin, ki sani ba yadda suka iya ne, tunda ke ma kin nuna ba kya so, amma suna son ɗansu kuma suna son farin cikinsa. Kuma ni ma har zuciyata ina son ki da Al'amin, saboda haka ki je ki yi tunani da kyau akan maganata. Kuma tunda mutum ya maka laifi ya kuma nemi gafara, ai sai ka yafe masa. Fauziya nan take ta fara hawaye. Abba ya ce a'a, ni fa ban ce tilas ba ne, in har kin fi son wancan ɗin shikenan, amma ni shawara nake baki, kuma ki je ki yi tunani mai zurfi. Tsabar kuka gagara magana ta yi har Abba ya miƙe ya ce zai tafi shi kam. Da ƙyar ta iya ce masa Allah ya kiyaye hanya. Ranar kasa rintsawa ta yi, lallai maganar Abba gaskiya ne. Ko dan su Dadi ya kamata ta amince da ya Al'amin, sai dai kuma ba ta son sa. Wata zuciya ta ce shi ma baristan ai ba wani son sa kike ba. Tunani kawai take ta ya za ta koma zaman aure da ya Al'amin. Ta yi kuka har idanunta ya kumbura. Kwana 2 da zuwan Abba abubuwa sun dame ta, gashi barista ko ya kira ta a waya ba ta ɗauka don bata san me za ta ce masa ba. Shi kuma ya ɗauka bata huce ba ne tun abin da ya faru. Kwanan Abba 4 da zuwa ta yanke shawarar amincewa da Al'amin, amma ba don tana son sa ba, sai don farin cikin Abba, don ta fahimci yana son ta da Al'amin ya ɓoye ne saboda kawaici. Haka su Dadi ma ta san kawaici kawai suke mata. Ranar ta yi kukan rabuwa da barista har ta ji ba daɗi. Waya ta kira Abba ta sanar masa ta amince da zaɓin ya Al'amin.
Abba ya ringa sa mata albarka da mata addu'o'i, sannan ya ce to ta sanar ma daɗinsu shi ba ruwansa, kada daɗi ya ce shi ya tursasa ta. Suna zaune a fara da daddare ta samu Mamsi ta ce ta fasa auren barista, ita ya Al'amin za ta aura. Mamsi ta ce a'a Fauziya, kada ki tauye ma kanki haƙƙi fa. Ta ce a'a, ta amince har zuciyarta. Tashi Mamsi ta je ta samu daɗi da magana. Ya ce ta kira masa Fauziya. Tana fita Fafa ya shigo, ba da jimawa ba suka dawo tare. Bayan ta gaida daɗi, daɗi ya ce yanzu mom ɗinku ta zo min da wata magana, ina son ji daga bakinki. Ƙasa ta yi da kanta sannan ta ce ha daɗi, me tayyar ki Shadi ya Al'amin. Ma'ana haka ne daɗi, na amince da auren ya Al'amin. Wani lamari ne mai sanyi Fafa ya ji yana shigarsa tun daga ƙafarsa kamar an jiƙa shi da ruwan ƙanƙara. Idanu kawai ya zuba wa Fauziya yana jin wani sabon santa har cikin ransa.